Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Babu gudu babu ja da baya, ba za mu daina zanga-zanga ba har sai an yi mana juyin mulki a Najeriya. Babbar magana. Yanzu yanzu talakawa sun fara fitowa suna bore akan mulkin Bola Ahmed Tinubu, kamar yadda a yanzu haka sun nemi da a yi juyin mulki a Najeriya sakamakon baƙar wahalar da suke sha a mulkin tasa. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, ka san cewa talakawa sun fito zanga-zanga a Najeriya a halin yanzu, manya da yara, inda a yanzu haka an kashe wasu daga ciki a gurin zanga-zangar. Kamar yadda a yanzu haka talakawa burinsu shine a bi musu haƙƙinsu, a yi juyin mulki a Najeriya. Kamar yadda za mu kawo muku cikakken rahoton, ka saurara ka ji. Amma kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. A yanzu haka, mai sauraro, ga cikakken rahoton, ka saurara a dangane da lamarin zanga-zangar da kuma juyin mulkin da suke buƙata a yi.
Abin da yi abin takaici ne gaskiya a Kano, da farko an fara zanga-zangar cikin kwanciyar hankali, amma kafin ɗan lokaci kaɗan abin ya rikice. Wasu sun fara ƙona tayoyi akan titina, daga nan za ka ga gurare daban-daban hayaƙi na ƙona taya. To daga wannan ma kuma kawai sai abin ya zama an fara farfasa shagunan mutane ma. Duk da cewa akwai masu manyan shaguna da ka ajiye a 'yan tauri da jami'an tsaro su yi musu gadi. Amma kuma duk da haka abin gaskiya bai amfana kusan wani abu na a zo a gani ba, domin duk da haka an yi ta farfasa shagunan mutane.
E, Zango, kamar rahotanni na nuna cewa an samu asarar rayuka, kamar me gaskiyar lamarin?
E, gaskiya ne an samu asarar rayuka, amma yanzu ba zan iya tantance mutum nawa ba ne. Tunda abu ne guri-guri, kuma kaga sai hukuma ta fitar da alƙaluma sannan za a iya tantancewa. Domin akwai su kansu jami'an tsaro, akwai rahotanni da suke nuna cewa an illata musu mutane, kuma su ma akwai rahotanni da ake zargin sun yi harbi, inda zaka ga mutane nan cikin jini ana zargin harbin su aka yi. Wasu sun mutu, kuma akwai marasa lafiya sosai a asibitoci. Kuma na ga wasu jami'an gwamnati da wasu lambobi da na gaggawa na neman ɗaukin gaggawa.
Kamar ina da ina ne lamarin ya fi kamari, alal misali a Kano?
Gaskiya inda ya fi kamari akwai kan titin zuwa gidan gwamnati da kuma bakin ƙofar gidan gwamnati. Akwai wani shatale-tale da yake kallon ƙofar gidan gwamnati. A nan aka yi dandazo. To akwai ita wata hukuma ta NCC da ba a ma buɗe ta, shirin buɗe ta, an gama zuba kayan aiki, tana kusa da gidan gwamnatin. Sai aka yi amfani da wannan damar aka cinna mata, kuma aka yi ta ɗebe kayan da suke cikinta da kwamfutoci da kujeru da batira da sauran kayan aiki da suke a ciki. Banda wannan kuma akwai shaguna da yawa da aka ringa farfasawa ana kwashe kayan ciki. Sannan kuma shi kansa gidan gwamnatin an saka tayoyi a bakin ƙofa, duk da dai ba su samu sun kutsa cikin gidan gwamnatin ba.
To Nasir Zango, Gwamna Abba Kabir ya fito ya yi jawabi haka, kamar ina ne mai da hankali jawabin nasa?
Yauwa, ya karɓi a bakuncin jagororin su wanda zanga-zangar a bakin ƙofar gidan gwamnati. Ya fito tare da 'yan jami'an tsaro kuma musu dogon jawabi inda yake bayyana cewa hakika ana cikin yunwa da tashin hankali, amma duk da haka bai kamata a maida abin ya zama na tashin hankali ba. So ya yi kira gare su cewa su kwantar da hankalinsu, ya karɓi kuma takardarsu ya ce zai miƙa wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Amma ya ma bayyana takaici, zargi waɗansu masu neman Kano da tashin hankali da cewa su ne suka rikitar da zanga-zangar suka mai da ita tashin hankali da kuma tarzoma.
To ya zuwa yanzu me su kuwa jami'an tsaro suke yi? Da yake abin ya rikide ya koma tarzoma daga talmana.
Abin ya riga ya zama tarzoma, dama ba wani ɓoye-ɓoye a cikin wannan, amma jami'an tsaro suna zazzagayawa suna ɗaukar matakai, kuma har sun fara kama waɗansu. Dan ɗazu mun yi magana da shi kakakin rundunar SP Abdullahi Haruna Kiyawa, ya ce mun sun kamo waɗansu masu tayar da zaune tsaye, kuma sun kamo waɗansu da suka yi satar kayayyaki. Suna ci gaba da kamawa. Akwai wata hukuma ma a can wajen gidan sarkin Kano, hukumar ɗabi'i ta jihar Kano, to ita ma an farfasa ta an kwakwashe kayayyaki.
Kuma babban abin takaicin shine yanzu a wasu guraren kamar unguwannin masu kuɗi an fara barazanar fasa gidajen mutane ma ba hukumomin gwamnati ba domin a yi musu sata.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan cikakken rahoton tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda lamarin ya kasance a dangane da batun juyin mulkin da talakawa suke nema a yi a Najeriya, sakamakon baƙin mulkin da Bola Ahmed Tinubu yake buƙatarwa a Najeriya. Hakan ne sa suka buƙaci a yi juyin mulkin. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa a dangane da lamarin zanga-zangar da kuma juyin mulkin da ake buƙata a yi? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kuma kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.